Lokacin da take cikin matsala ne take tunaninka. Za ta ringa tunaninka, za ta ringa tuna ka ko ta kira ka lokacin da take cikin matsala saboda ka fidda ita a cikin matsala. Za ta ringa tuna ka kaɗai ne kawai lokacin da kake cikin matsala. Misali, lokacin da take cikin matsala yanzu haka tana buƙatar 10,000, sai ka bata 10,000 nan a yanzu. You understand? To za ta ringa tunaninka lokacin da take cikin matsala. Ko data ne, ko kati ne, ko wani buƙatunta za ta ringa. Mace in za ta kira ka a waya a matsayin kai masoyinta, ta ringa kiranka a waya, kuna gaisawa, kuna hira da ita, tana jin matsalolin, tana kwantar maka da hankali, hankalinka yana kwanciya, you understand? Tana baka lokaci, kuna gina soyayyanku, you understand? Amma ba wai lokacin da take cikin matsala za ta ringa kiranka ba. Idan mace tana kiranka lokacin da take cikin matsala, za ta ringa tunaninka ne kaɗai. Lokacin da take cikin wannan matsalan za ta tuna ka, ku yi waya a wannan matsalan, ka biya mata wannan matsalan, za ku yi waya. Idan lokacin matsalan ya ƙare, ka biya mata buƙatun ta, yanzu ba ta buƙatan ka, ba ta buƙatan ku yi waya da ita, ba ta buƙatan ta ji muryanka, ba ta buƙatan ta baka lokaci saboda ku gina soyayyanku, connection, ku yi creating ɗin emotional rapport, ku yi creating ɗin rapport, ba ta buƙatan wannan. Saboda me? Yanzu ta samu abin da take so, sai lokacin da take buƙatan wani abu ma za ta ringa tunaninka. Kar ka yadda ka gina soyayyanka akan haka. Da zaran kuna soyayya da mace, sai ga cewa ba ta tuna ka sai lokacin da take cikin matsala, to ka yi ƙoƙari ka canja wannan narration ɗin, ka canja mata wannan tunanin. Kai fa ba ka cikin layin wayannan saurayin da sai tana cikin matsala ne ta ringa tuna ka. Ka nuna cewa ba za ka yi wannan abun ba. Dalilin wannan abun ma sai dai ka rabu. To za ta canja, za ta gane cewa fa akwai maza sun bambanta kala kala, akwai namijin da baya yarda da irin wannan. Amma ya zamana cewa kai a tunaninka wai lokacin da take cikin matsala, ta nemi matsala ka biya mata, ta baka lokaci, kun yi waya da ita, kai kana tunanin cewa a'a, yanzu tana so na. Ba son ka take ba. Wannan matsalan da ka fidda ita a ciki, tana son wannan abun. In wannan abun ya ƙare, ta daina kula ka, kuma yanzu ba ta son ka. Shi yasa idan ka gina soyayyanka akan kuɗi tsakaninka da mace, za ta ringa tunaninka sai ka bata kuɗi. You understand? Ran da ka daina bata kuɗi, tana tunanin cewa yanzu fa baya so na, ya fara son wani. You understand? Haka za ta ringa kallon ka. Kana daina bata wannan kuɗin, ka daina son ta, saboda soyayyanka ya ginu akan me? Akan kuɗi. Ba laifi ba ne kana soyayya da mace ka ringa mata ihsani, ka ringa mata alheri, ba laifi ba ne in ba ta tambayanka. Because duk mace da take tambayanka ba ta da kunya, ba tausayi, ba son ka take ba. In mace tana son ka na haƙiƙa, asalin haƙiƙa soyayya, to mace ba ta tambaye ka ba, ba ta taɓa tambayanka ba. Saboda me? Saboda idan mace tana son mutum ba ta iya tambaye shi, saboda so yana tafiya da kunya da tausayi. In mace tana son ka, ba ta tambaye ka ba sai kai ka ɗauka ka bata. In tana yawan tambayan ka, to akwai wanda ba ta iya tambayan shi saboda tana kunyan shi, tana tausayin shi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina in kuna neman videos makamancin haka.